Shugaban Tarayyar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ya ƙagara sauka daga mulki ƙasa da watanni 10 zuwa ƙarshen wa'adin mulkin nasa na shekaru 8, da nufin yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Wakilinmu daga Abuja, Ubale Musa, na da ƙarin bayani.
Ƙasa da watanni 10 da kaiwa ya zuwa ƙarshen wa'adinsa na shekaru 8 bisa mulki, shugaban tarayyar Najeriya Muhammadu Buhari dai ya ce ya ƙagar sauka daga mulki da nufin yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. A cikin tarayyar Najeriya, inda mafi yawa na 'yan ƙasar ke kallo na shugabancin nufin inganta ta rayuwa dai. Suna na shugaban ƙasar Muhammadu Buhari yana shan suka walau cikin batun rashin tsaro ko kuma kogi na talaucin da ke ƙara haɗiya miliyoyin 'yan ƙasar a halin yanzu. An kuma ce shugaban ya kasa ƙoƙarin rage tsada ta rayuwar al'umma, ko bayan zargin sa ɗaurin gindi na ɓarayin biron da ke tawo a cikin ƙasar a halin yanzu. Duk da cewa dai a baya ya kasance mutum mafi farin jini a tsakanin masu siyasa ta ƙasar. Sunan na Buhari dai ya nisa a cikin laka sakamakon matsalolin da ƙasar ke fuskanta yanzu. Abun kuma da daga dukkanin alamu ya kai wa shugaban iya wuya, sannan ya kai shiga neman hanyar zubar da ƙwallon mangwaro a cikin hanyar huta da kudancin ƙasar mai naci. Buhari dai ya ce ya gagara ƙale mulkin nasa, ko ba shi da niyya ya tsaya ko a Kaduna da ke zama tsohon cibiya ta rayuwa ta ritaya. Ya zo yanzu dai shugaban na shirin kafa tarihin ko in kula cikin fage na siyasa ta ƙasar, a wani abin da ke nuna alamun dawo daga rakiyar harkar ta siyasa gaba ɗaya. To sai dai kuma duk da nuna alamun mai da hankali zuwa harkar ƙauye, shugaban har yanzu na da sauran aiki kafin iya burge 'yan ƙasar da ke masa zargin rushewar lamura cikin ƙasar a halin yanzu. Injiniya Buba Galadima da ya taka rawa wajen bula ta shugaban bisa mulki, kuma ya ce 'yan ƙasar suna shirin tuna shi da waiwai maimakon jagoran da ya taimaka wajen sauya rayuwar ta 'yan ƙasa a shekaru 7.
Kuntatawa, raba kawunan al'umma, rashin iya tafiyar da mulki, ya zalunci dukkan wani Bafulatani ko musulmi a ƙasar nan, domin da shi za a ci gaba da abin da ya yi na irin dafa madafan mulki a kansa.
Amma wajen ce ya kawo zaman lafiya a yankin arewa maso gabashin tarayyar Najeriya. Masu goyon bayan sama na cewa har a kudu maso kudu yanzu abubuwa sun koma daidai. Wannan ba ci gaba ne ta fuskar tsaro?
Ka tafi local government ɗinku ka faɗa haka, ko ka tafi Katsina ka faɗa haka, ba sai ma wani ya fille maka kai ba. A ina ya kawo zaman lafiyan? Ai Jonathan ne ya kawo zaman lafiya, domin Jonathan ne ya kawo sojojin haya suka tabbatar da zaman lafiya a 2015.
Ƙoƙarin tuna bara da nufin nuna ɓacin ran da ke a shekarar bana. Shugaba Buhari dai na shirin jagorantar wani sabon zaɓen a cikin halin ɗarɗar bayan kashe sama da naira tiriliyan 4 naira ta ƙasar a cikin neman samun zama lafiya cikin ƙasar a shekaru 7 na masu tsintsiyar. Kuma kama daga sashen arewa maso yammacin ƙasar ya zuwa ga ɗan uwansu na tsakiya dai. Da kamar wuya zaɓen ya gudana a wurare da dama sakamakon ta'azzarar rashin tsaron da ma sauyin launinsa. Dr. Yahuza Getso dai na zama wani mai sharhi bisa tsaro a tarayyar Najeriya, da kuma ce shugaban ya gaza kaiwa ga cimma koda guda cikin uku na alƙawarin da ke tsakanin da al'umma ta ƙasar.
Ta fuskar tsaro dai ba abin da aka ƙara samu sai tsoro. Ta fuskar tattalin arziki koma baya aka samu mai muni mai gibi, saboda kuɗin Najeriya ya faɗi, yawan kasuwanci a Najeriya da yawa masu jari a Najeriya sun kwashe dukiyarsu sun bar ƙasar. Saboda aka duba da wannan bai zo da mamaki ba cewar ya ƙagu ya gama mulki ya dawo gida Daura. To ai saboda bai amfana 'yan Najeriya komai ba.
'Yan kwanakin da ke tafi da yana tasirin gaske bisa dangantaka tsakanin shugaban da maragowar talakawa a cikin fatan ɗorawa ta matsin tsaye bisa mulki na ƙasar mai zaƙi. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.